أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هجر إليه. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu a wannan yanayi mai tarin albarka domin muzakarar littafin Riyadus Salihin. Amma kamun mu fara, za mu yi wa kanmu jaje da ‘yan uwanmu cikin wannan birni na Maiduguri kan abun da ya same mu, kan abun da ya wakana na ambaliya. Shi dai jarrabawa da ibtila'i daga Allah yake. Allah yana cewa: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i. Za mu jarraba ku da wani abu daga tsoro da kuma yunwa, wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat, da raguwa daga abun da ya shafi dukiya da lanfusi rayuka, wathamarat da amfanin gona. Sai Allah ya ce wa manzo sallallahu alaihi wa sallama: wa bashiris sabirin, kayi bushara ga ma'abota haƙuri, kayi bushara ga masu haƙuri. Suwa kenan? Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗanda idan musiba ta same su suna komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, suna masu faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato mu mallakar Allah muke, kuma ilaihi raji'una, kuma gare shi makomarmu. Haka muminai suke a ko da yaushe idan ibtila'i ko jarrabawa ya same su, suna runguman kaddara, suna komawa ga Allah, sai kaga Allah ya cire su, ya musu garaɓasa da ya ajewa masu haƙuri, masu komawa gare sa, masu runguman kaddara. Ya ce a kansu: ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun. A cikin wani aya daban Allah yana cewa: alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shin mutane sun zata za a bar su kawai su ce mun yi imani ba alhali ba a jarrabce su ba? Hakan yana nuna cewa shi mumini lalle baya rabuwa da jarrabawa na Allah. Kuma wannan jarrabawan ba wai akan wannan al'umman kadai ta takaita ba, ba wai akan al'umman nan kadai ta fara ba, an yi ta ne ga salihan bayin Allah, kama daga annabawa da manzanni da kuma salihai da suka bi su tun al'ummu gabanin al'umman manzo sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ya ce: walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Ana jarrabtan mu saboda mu kasance masu imani ƙwarai, saboda a ga ya muke da yaƙini, ya muke da kama wannan imanin, ya gaskiyan tsayuwanmu akan bin Allah da komawa ma Allah subhanahu wa ta'ala da kuma riko da imanin nan yake. Sannan cikin wani hadisi ya zo yana bayanin su wane ne wanda ake sokar musu da ibtila'i, su wane ne wanda ake musu jarrabawa, kuma menene ma'anan wannan jarrabawa. Ya ce: ashaddun nasi bala'unil anbiya, thumma salihun, thumma al-amthal fal-amthal.
Mafi girman wanda ake jarrabta su da jarrabawa, mafi girman wanda ake musu imtihani, ake musu ibtila'i, ake musu ikhtibari, su ne al'anbiya. Bayan su thumma salihun, wato salihai suka zo bayansu, thumma al'amthal fal'amthal, sai kuma wanda suka bi irin wannan tafarkin, wato daki-daki, kowanne da irin nasa matsayinsa. Ya ce a cikin wannan hadisin, yubtala rajulu hasaba dinihi, fa in kana fi dinihi salbun ishtadda bala'u. Za a saukar wa mutum ibtila'i, za a masa jarrabawa idan addininsa, za a masa jarrabawa hasaba dinihi, iya gwargwadon imaninsa, iya gwargwadon matsayinsa, iya gwargwadon addininsa. Fa in kana fi dinihi salbun ishtadda bala'uhu. Idan addininsa ta kasance matina, ta kasance mai ƙarfi wajen addini, ya kasance mai yaƙini ƙwarai da gaske, to bala'insa za ta kasance mafi girma. Ya ce fa in kana fi dinihi riqqatun ibtuliya ala qadri dinihi. Idan kuma addininsa ta kasance da ɗan rauni, za a masa ibtila'i ne daidai bisa gwargwadon matsayinsa, daidai bisa gwargwadon yaƙininsa. Fama yabrahu bala'u bil abdi hatta yatrukahu yamshi ala al-ardi wama alaihi khati'a. Haka wannan ibtila'i bai yankewa a doron ƙasa, bai yankewa daga muminai, har sai ya kai mumini ga bayi da zunubai, zunubansa ga baki ɗaya sun kafkabu. Saboda me? Saboda ibtila'i da yake sauka a kan shi. Cikin wani hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana akan jarrabawa, ya ce ma min muslimin yusibuhu adhan min maradin fama siwa illa hatta Allahu bihi sayyi'atihi kama tahuttu shajaratu waraqaha. Ya ce babu mutum musulmi da za a jarrabce shi da jarrabawa, ko kuma musiba za ta sauka a kan shi, ko rashin lafiya, ko wani abu makamancin haka, face Allah subhanahu wa ta'ala ya kafkabo da zunuban shi kamar yadda bishiya take zubda menene ganyenta. Wannan duka ni'im'imu ne da suke ƙasan ibtila'i. Lalle ƙwarai da gaske an ga ibtila'i, an sha ibtila'i, an ga jarrabawa, kuma an yi haƙuri, an ga darussa da dama cikin wannan abun da ya wakana. Kamar mu a nan a cikin zawiya, tsakaninmu da wannan kogi da ya kwararo wannan ruwan bai wuce mita 50 ba. Mun ga yadda mutane suke, mun ga yadda layi ya zama shine hanyar ruwa. Haka yaƙinin mutane da Allah bai yanke ba. A cikin wannan halin za ka ga ɗan uwanka mumini kana ƙoƙarin faɗiwa, za ka ga yana ƙoƙarin kama ka. Dama sun ɗauki wannan zawiyan waje ne na ibada, waje ne da ya game mu gabaki ɗaya domin Allah, domin a tafiya akan hanyar Allah, domin zikiri, domin ibada, domin karance-karance na Alkur'ani mai girma da darussa na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hakan yasa da dama, ko in ce in ban ce duka ba, zan ce mafiya yawa ga baki ɗaya, duk da abun da suka gani, duk da kusansu da wannan kogin, sun ɗauki gidan Allah, ɗakin Allah, masallaci wajen mafakansu, ba su nemi su bar wannan gurin ba domin kyakkyawan zatonsu da Ubangijinsu. Haka kuma Allah ya cire su, ya cire mu baki ɗaya daga wannan imtihani. To shi dai ibtila'i da jarrabawa lalle daga Allah yake. Sai dai ibtila'i da jarrabawa yana da alaka da wasu ladubba da mutum ya kamata ya kasance a kai kan ya ribantu da garaɓasa da Allah ya ajiye wa masu ita. Daga cikin wannan shine lokacin da wannan ibtila'in zai same ka, ka kasance mafi haƙuri ko kuma ka kasance mai haƙuri. Domin ita rayuwa ta kasu cikin abubuwa guda huɗu, babu na biyar ɗinsu. Ko ka kasance cikin halin ɗa'a, ko ka kasance cikin halin ma'asiya, ko ka kasance cikin halin ni'ima, ko ka kasance cikin halin niqma, wanda shine ibtila'i wanda muke magana a kan shi yanzu. Kuma kowanne yana da alaka da ibadarka, kuma kowanne akwai ibada a ciki. Idan ɗa'a kake ciki, ana bukatan ka da ibadar ikhlasi da kuma godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kana cikin ma'asiya ne, ana buƙatar ka da ibadan neman gafara daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kana cikin ni'ima ne, ana bukatan ka da ibadan haƙuri. Idan kana cikin ni'ima ne, ana bukatan ka da ibadan godiya, ka kasance mai godiya. Wa bishukri ziyada, wala in shakartum la azidannakum. Idan kuma niqma ce, jarrabawa ce, ibtila'i ce, ikhtibari ne, imtihani ne, ana bukatan ka da ibadan haƙuri. Kuma wannan ibadan ita ce mafiya ibada da annabawa suke kanta, domin rayuwansu bai taɓa rabuwa da imtihani da kuma jarrabawa ba. Saboda haka haƙuri lalle lalle mutum ya kasance cikinsa, kuma wannan haƙurin shine zai zama masa shamaki tsakaninsa da furuta wani abun da zai nesantar da shi daga yardan Allah. Akwai wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana wucewa, sai ga wata tana kan wani kabari na ɗanta, tana kuka, tana kuka. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya mata nasiha game da hali da ya same ta a ciki na ifu da kuka da ya wuce gona da iri, ya wuce ko kuma ya fita daga ka'ida. Sai ta ce da shi, "Ai dan kai abun da yake kaina bai same ka ba, shi yasa kake faɗin irin haka." Sai da manzo sallallahu alaihi wasallama ya ji haka, bai ce da ita komi ba, ya yi gaba ya tafi. Bayan ya tafi, sai mutane suka ce mata, "Kin san da wa kike magana kuwa? Kin san wa kika jefa wa magana ko kuma kika maida wa magana?" Ta ce, "A'a, ban san wane ya mini magana ba, ban san wane mayarwa magana ba." Suka ce da ita, "Ai sayyidina Rasulullah ne sallallahu alaihi wasallam." Sai ta fusata, ta tashi a gurguje, ta je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ta samu kowa a kofansa ba, ta yi istizani, ta shiga, ta ce, "Ya Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da kake mini nasiha, kake mini wasici, ban san kai ba ne. Da na san kai ne, da na karɓa. Afwan ya Rasulallah." Ya ce da ita, "Inna masabru fi sadmatil ula." Shi haƙuri da ake bukatansa, da ake jiran ladansa daga wajen Ubangiji, shine a cikin sadma ta farko, lokacin da wannan abun ya same ka, ka kasance mai haƙuri, ka rungumi ƙaddara na Ubangiji, ka karɓe ta. Daga cikin ladubba na fita daga jarrabawa lafiya kan wannan haƙurin, ya kamata mutum ya mata shimfiɗa, irin shimfiɗi da zai karɓi wannan haƙurin, shine runguman ƙaddara. Ya san cewa duk abun da zai same shi, da wanda ya same shi a baya, da wanda yake jiran shi nan gaba, lalle yana cikin abun da Allah ya hukunta, yana cikin abun da Allah ya ƙaddara, kuma ya rungumi wannan, ya karɓi wannan, hulwihi wa murrihi, khairihi wa sharrihi. An tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi, kamar yadda ya zo a hadisin Sayyidina Umar bin al-Khattab. Saboda haka runguman kaddara yana daga cikin ladubba na irin jarrabawa da mutum zai fada a ciki, kuma lalle lalle mutum ya binciki kanshi akan haka, kuma mutum ya raja kanshi akan irin waɗannan imtihanai da za su fada a kansa, ya yake da imani da kaddara, ya yake da runguman kaddara da yarda da hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan daga cikin abun da ake bukatan su ko kuma ake bukatan mumini a yayin jarrabawa, a yayin imtihani, Ya kasance mai sallamawa ga Ubangijinsa subhanahu wa ta'ala. At-taslim wa tafwid lahu subhanahu wa ta'ala. Wannan idan mutum ya same shi, lalle a ko da yaushe zai samu mafita bayan abun da ya fada a ciki. Mu karanta kissan Sayyidina Ibrahim lokacin da aka zo za a wurga shi cikin wuta, ya ya kasance da sallamawa ga Ubangijinsa. Sallamawansa ga Ubangijinsa, tafwidinsa ya kaisa ga baya bukatan taimako na anini daga wani in ba Allah ba. A lokacin mala'iku, Sayyidina Jibril da mala'iku sun zo suka ce masa, ya Ibrahim, alaka haja? Ya ce, amma ilaikum fala. Ya ce, amma minkum fala. Amma ilaihi fa ilmuhu bi hali aghna min su'ali. Ya ce, in daga gare ku ne, fala, ba ni bukatan abu daga gare ku, kuma halitta ne nasa, ni ma halitta ne nasa, kuma shi ne majibinci lamarinku, ni ma shi ne majibinci lamarina, saboda haka aulana ne ma daga gare sa. Ya ce, amma ilaihi, in daga gare sa ne ko, ya ce ilmuhu bi hali aghna min su'ali. Ya ce in daga gare sa ne kuwa, saninsa da halin da nake ciki ya wadatar da ni na furuta bukatuna. Wato ya san bukatuna, saboda haka ko ban furuta ba zan same ta kuma zai cire ni. Me ya faru bayansa? Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ko ba haka ba? To haka lamarin Ubangiji yake idan mutum ya kasance mai taslimi, mai tafwidi. A kissan shi da Sayyidina Ismail, lokacin da ya ga mafarkin yanka Sayyidina Ismail, kuma mafarkin annabawa haka take a zahirinta a yadda take, domin mafarkinsu kankad ne. Ya zo zai aiwatar da wannan. Ya ce, maza tara ga Sayyidina Ismail, dukkaninsu sun kasance masu sallamawa, masu fawwada lamarinsu ga Ubangijinsu. Ya ce, ya abati fa'al ma tu'mar, satajiduni insha Allahu minas sabirin. Wato shi asalin sallamawa ga Allah subhanahu wa ta'ala ginshiki ne da zai ƙarfafa haƙurinka cikin jarrabawa da zaka faɗa a ciki. Ya ce, falamma aslama wa tallahu liljabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Ko ba haka ba? A ƙarshe aka cire su daga wannan abu. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama mun gan shi a cikin ibtila'i da imtihani da jarrabawa na Allah, inda har addu'o'i suka fita daga bakinsa. Allahumma ilaika ashku dhafi wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas anta rabbul mustadafin. Ko ba haka ba? A ƙarshe ya ce, illam yaku bika alayya ghadabun fala ubali. Ko ba haka ba? Saboda haka mutum ya kasance wajen imtihani da jarrabawa da zai fada a kansa, ya kasance mai komawa ga Allah, mai riko kuma mai tuna abun da ya wakana a baya, mai hasaba kanshi akan duk abun da yake tattare da shi, saboda daga Allah mafita yake. Sai kuma daga cikin darussa da ya wakana cikin wannan abun, za ka ga mutane sun kasance a cikin wannan halin, mai buhu ɗaya yana rabawa da ɗan uwansa mumini wanda bai da shi, ɗan uwansa mumini wanda jarrabawa ta shafe sa, wanda anguwansu hakan bai shafa ba, za ka ga hankalinsa ba a kwance ba. Wanda ya yi tanadi, wala Allah tanadinsa ma ya yi don ya ciyar da al'umma ne cikin watan Ramadana, Allah ya tunatar da shi cewa mutane ba lallai sai a watan Ramadana ba ne mumine suke bukatan agajinka. Ga irin wannan lokutan, wato darussa da dama sun bulbulo. Za ka ga wani wanda magana bai taɓa shiga tsakaninku ba, baka taɓa kallon shi ba, Za ka ga ruwan nan ta ɗauke ka, za ta kai ka inda za ta kai ka yumnatan wa yusra, za ka ga ba zai yarda ba, yana gani nasa ne zai suɓuce, ba zai yarda ba, zai yi ƙoƙarin ko da zai rasa ransa ne, zai yi ƙoƙarin ya taimaka, ya agaza, ya cire ka daga halin da kake ciki. Kamar Allah yana tunatar da mu da haɗin kai ne, kamar Allah yana tunatar da mu da cewa musulmai ga baki ɗaya ikhwa suke, kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani, innamal mu'minuna ikhwa. Kamar Allah yana tunatar da mu da hadisin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, mathalul mu'minina fi tawadduhim wa tarahumihim kamathalil jasadil wahid, idha ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahri wal humma. Wato muminai suna nan tamkar gangar jiki ɗaya ne. In gaba ɗaya ta samu matsala, ta samu rauni, ta jikkata ko ta ji ba daɗi, ga baki ɗaya jikin nan zai amsa, zai amsa da ba daɗin kai, zai kai shi har ma ya rasa barci, amma gaba ɗaya ne ta taɓu a wannan jikin. To mun gani a cikin wannan, Allah ya saka wa muminai kan haɗin kai da yake tsakaninsu. Allah ya saka wa wanda ibtila'in nan ya shafa, ya awwada su ga baki ɗaya, ya awwada mu akan abin da aka yi hasara, rayuka da aka yi hasara, Allah ya amshi shahadarsu, Allah ya musu rahama, ya musu gafara. In namu lokacin yayi, Allah ya sa mu cika same shi, kada ya yi isa'atul adabi da hukumin Ubangijinsa. Domin Allah ya kasance yana maka jarrabawa, lalle lalle kana cikin bayinsa ne da ake neman a ɗaukaka su, kana cikin bayinsa ne da ake neman a musu taraki. Annabawa ba su taɓa rabuwa da imtihani da jarrabawa ba. Salihan bayin Allah bayan su ba su taɓa rabuwa da imtihani da jarrabawa ba. Haka zalika wanda suka ɗauki tafarkinsu, su ma a ko da yaushe suna cikin imtihanin nan da kuma jarrabawa. Mutuna matar da ta zo da ‘yarta don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure ta, ta tashi tana bayani akan ‘yarta, tana cewa ga halinta, ga ɗabi'unta, ga kaza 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 kaza, ga yanayinta, kai bata taɓa ma ko ciwon kai ba. Manzon Allah ya ce shikenan, a dakata ana. Ita da ba a tuna da ita cikin daftarin imtihani ba, to ai babu batun kuma a kasance cikin tafiya da ita. Kun ga yanayin tarbiyyar yadda take. Sayyidina Abdurrahman bin Zayyad al-Ifriqi, wanda a lokacin a zamaninsu babu garuruka, amma kuma yana ɓangare dai na su Tunis a yanzu, a su Tunusiya a wannan dai zamaninmu na yanzu. Kuma ya kasance sa'an su Imam Malik ne, malami ne ƙwarai da gaske. Wata rana yana zaune a cikin majalisinsa, kuma alkali yake, ya shiga cikin mawuyacin hali wanda ya bayyana a fuskan shi yana cikin matuƙar fushi. Sai aka zo aka masa magana cikin kunninsa, sai aka kalli fushin nan ya sauka. To wanda ya zo ya masa magana ya zo da wani abu, ya ce a je a girka da wuri a zo da shi. Da aka girka wannan abun aka zo da shi, sai ya ce wa mutumin da yake majalisin sannan, bismillah, ka matso mu ci abin da aka girka. Sai ce, ba ni buƙata, ba na so. Saboda me sa? Saboda an hana dama jagorori da alkalai karɓan menene, karɓan abun hannu daga mutane, karɓan irin dai hadaya da sauransu daga mutane, an hana wannan. Saboda haka mutumin ya kamaci wannan, ya zata cewa hadiyya aka kawo. A da yana fushi, da aka zo masa da wannan hadiyan sai sururi ya shiga zuciyan shi, yayi murna.
Sai ce a'a, shi alkalin Abdurrahman bin Zayad ya ce da shi, a'a, dakata, na san me sa kai baka bukatan ka ci. Ka zata cewa wannan kyauta aka kamini a zamana na alkali, amma tsaya bari na gaya maka zancen. Da farko ina cikin fushi, ina cikin wani yanayi, saboda na binciki kaina na ga kusan wata 3 babu jarrabawa da ta same ni, babu imtihani ko ibtila'i da ya same ni. Sai na ce wannan ya faru da ni ne don na rasa matsayina a wajen Allah. Na takuru, na shiga cikin mawuyacin damuwa. Shi wannan wanda ya zo daga bayina yake, abun da ya zo da shi daga gonana yake. Ya zo ya bani labarin wani ibtila'i da ya same ni cikin gonana, shine hankalina ya kwanta, na gane cewa alhamdulillahi ashe ana yi da ni har yanzu. Shine ka gani na soko, saboda haka kwantar da hankalinka, ba hadaya ba ce, wa inna ma daga gonana ne aka zo mini da shi. Saboda haka mu gode wa Allah, mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya saka wa al'umma na Maiduguri da wanda ma suke kewaye da wanda ba mu san yanayin ibtila'i da ya same su ba, sai da aka tunatar da mu muka tuna da su. Lalle idan muna duban abin da yake faruwa a wasu ƙasashen, lalle namu bai kai ya kawo ba idan aka kwatanta da wancan. To Allah ya musu lutufi, ya mana lutufi, ya sa kuma kafara ce, kuma ya mana gafara, kuma ya ɗauke mana zunubanmu, ya awwada mu ga baki ɗaya akan ibtila'in da ya same mu. Wanda suka kasance tare da ‘yan uwansu muminai su ma Allah ya saka musu, ya awwada musu, kuma ya bunƙasa musu, kuma ya kamfama musu kamar yadda ya yi alkawari cikin Alkur'ani mai girma. Walillahi alhamdu rabbil alamin. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya cikin littafin Riyadus Salihin. Ina zaton mun gama babul amana ko za mu shiga babi da yake gaba, babu tahrimi zulmi wal amru bi raddi al mazalim. Babu tahrimi zulmi wal amr bi raddi al mazalim babi ne da yake magana akan haramta zalunci da kuma maida abun da aka same shi ta hanyar zalunci. Yana da dama akan abun da ya shafi wannan. Shi dai zalunci kala uku yake: zulmu bihi, wa zulmul abdu li nafsihi, wa zulmul abdu li ibadillah. Zulmul abdu li rabbihi shine awa da ya shafi haƙƙin ubangijinsa. Idan ya kasance shirka ne, to bai da gafara inda ya mutu a kansa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Sai kuma zulmul abdi li nafsihi, sai kuma zalincin bawa ga kansa. Allah ya umurce ka da wani abu, ka yi sa daidai, lalle ka yi sa wa kanka ne. Man amila salihan fali nafsihi, ko ba haka ba? Wa man sa'a fa alaiha. Saboda haka idan ka dai wa kanka daidai ba, ya saukar maka Alkur'ani, ya isar maka da sakonsa, ya bayyana maka ya da'arsa take, ya bayyana maka ka bi hanyar da'arsa, ya bayyana maka ga ma'asiya yadda take. Idan ka ƙi ka rungumi wannan ma'asiyan, to ka zalunci kanka. In ya so zai gafarta maka, in kuma ya maka hukunci da abin da ya maka hukunci, to dama shi adili yake. Sai kuma zulmul abdi li ibadillah. Zulmul abdi li ibadillah shine zalincin bawa ga bayin Allah. Wannan kam ya shafi fuskoki da dama. Dan idan muna karanta littattafai na fiqh, za mu ji har nazaratan tu'zihi an ce kada kai. Wannan duka Baya gushewa daga littafin da ake rubutawa akan ayyukanka. Giba ce kai, ana rubutawa. Suka ce kai, ana rubutawa. Ka ɗauki hannunka ka buge shi ne, ana rubutawa. Dukiyansa ne ka sace, ana rubutawa. Wani abunsa ne ka tauye, ana rubutawa. Wani hakkinsa ne kai ka taka, ana rubutawa. Kai har mutuncinsa ne in ka ƙetare ka je ka taka, lalle lalle kai abun tambaya ne. To saboda haka wannan babin yana magana akan haramcin wannan zalincin, kuma yana magana akan mai da haƙƙi zuwa masu ita. In ka ci naman shi ne, ka same shi ka nemi yafiyansa. In kana ga in ka nemi yafiyansa baraka da yawa za ta samu, to kana iya ka ce masa ɗan adam ajizi yake, saboda haka a rayuwa ba abun da baya wakana. In ma na maka wani laifi, to ka yafe mini dan Allah, ka nema da Allah, ka nema da wanda in an nema da shi ba a mayarwa, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan duk mai kunya ka ce mishi dan manzon Allah, lallai zai bari. Idan kuma haƙƙi ne da ka ɗoka nashi kamar na dukiya, to lalle lalle in dai Allah ya zuba hasken wato tuba a zuciyanka, lalle lalle za ka maida mishi. To idan ya rasu fa, za ka maida magadansa. In magadansa ba sa nan, kamar misali a ce dama zuwa suka yi garin, kuma sun tashi sun ƙaura sun je inda ba wanda ya san inda suke, to za ka nemi alkali adili, ko ka nemi jagora adili, ko kuma wato hukuma adila mai amana, ko kuma za ka yi sadaka ga muhtaji, ga mabukaci. Ba wai za ka zauna ka ce ai kai ma mabukaci ne ka tatike wannan ba. Za ka nemi mabukaci ka bashi da niyyan cewa lalle ka yi haka, amma ko da yau ya bulla ne, za ka maida mishi haƙƙinsa, wancan ta zame maka sadaka. To shi a koda yaushe in ka kasance mai gaskiya cikin lamarinka, sai ka ga Allah ya shige maka gaba, sai ka ga ma ka yi wannan sadakan kuma Allah ya kuɓutar da ita. Ko kuma ka same shi ka maida mishi, sai ka ga a da abun da kake zaton za ka samu ta hanyar wannan abun da ka danne ɗin nan, sai ka ga Allah ya riɓanya maka, ya buɗe maka hanyoyi da dama na fatahi da za ka gane cewa lalle arzikin Allah halalun ɗin ya fi haramun yawa. To a nan kamar yadda ya saba ya shimfida ayoyi da suke ƙarfafa ma'anan hadisosi da suka zo cikin wannan babin. Ya ce malin zalimi na min hamimin wala shafi'in yuta. Yana magana ne akan hali a can gobe kiyama. Shi azzalimi ba shi da aboki, ba shi da mai ceto, balle ma a amsa masa. Ran gobe kiyama za ka same shi yana cikin mawuyacin hali wanda hadisan nan da za mu karanta a gaba za su bayyana mana irin hali da azzalimi zai tarar da kanshi ran gobe kiyama. Sannan ya ce wa mali zalimina min nasir. Su azzalimai ba su da majibinci, kuma su wannan azzaliman nan ba su da mai taimako, la a wannan duniyan la a lahira. Kuma a ko da yaushe ne sai Allah ya kwato da haƙƙin wanda aka zalunta ya miyar da shi zuwa wanda aka zalunce su. Ya ce wa ammal ahadis faminha hadithu Abi Dharr radiyallahu anhu المتقدم في آخر باب المجاهدة. Ya ce hadisai kuwa hadisi da muka karanta na Abi Dharr wanda yake babul mujahada. وعن جابر بن عبد الله وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة، واتقوا الشح فإن الشح أهلك من كان قبلكم، حملهم على أن سفكوا دماءهم واستحلوا محارمهم. رواه مسلم. Cikin wani karɓo sa daga wasallam shine Sayyidina Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhu, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Ittaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama." Ku kiyayi zalunci, domin zalunci, ko kuma hakika zalunci, yana zuwa duhai, duhu bisa duhu a can gobe kiyama. Wattaqu shuha, kuma ku kiyayi rowa, ku kiyayi mako, fa inna shuha ahlaka man kana qablakum, domin wannan mako, wannan rowan shine ya halakar da al'ummu gabaninku. Hamalahum ala an safaku dima'ahum, wannan makon nan ya daura su akan zub da jininsu. Wastahallu maharimahum, kuma makon nan ya kai su ga sun halalta jininsu. Wastahallu maharimahum, sun halalta abin da aka haramta musu. Malamai sun fassara sun wastahallu maharimahum da sun halalta mataye da Allah ya jeranta su cikin muharramansu. Wasu kuma sun ce wastahallu maharimahum, sun halasta abun da aka haramta musu na zinace-zinace. Wastahallu maharimahum, sun halalta abun da aka haramta su kada su sayar. Wastahallu maharimahum, wasu suka ce ana nufin su da aka hana su kada su fita ran Asabar. Duka wannan ya shiga ciki. Wasu kuma suka ce wastahallu maharimahum, wato sun halalta abun da Allah ya harrama. Hadisi na biyu cikin wannan babin, lokaci yayi ko? Mu karasar da hadisin nan ko? To bari mu karasar da hadisi guda ɗaya sai mu rufe domin lokaci yayi. Hadisi na biyu cikin wannan babin: وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لتؤدن الحقوق إلى أهلها يوم القيامة حتى يقاد للشاة الجلحاء من الشاة القرناء. رواه مسلم. Abi Huraira ya karbo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana rantsuwa cewa wallahi za a ba da haƙoƙi ga masu ita, za a maida su ga masu ita ran gobe kiyama. Hatta yuqada lishatil jalha'i. Ashatul jalha ita ce akuya wadda take kundumi, wanda ba ta da kafo. Wato za a tayar da wannan akuyoyin nan a yi sakayya tsakanin ita wannan akuya da bata da ƙaho da akuyan da kuma take da ƙaho. Idan wani abu na ba daɗi ya shiga tsakaninsu, kamar irin suka, za a tayar da su a hukunta tsakaninsu, sannan a ce musu kunu turaba. Shine al'imaman Nawawi cikin fassaransa yake cewa wannan hujja ce da shaida cewa su dabbobi kansu ana tayar da su ran gobe kiyama, sannan a maida su a ce musu kunu turaba. Wannan hadisin rawahu Muslim. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya kiyaye mu daga irin waɗannan fitintunu, Allah kuma ya sa mu daga masu tsira ne ran gobe kiyama ba tare da wato imtihani ba, ba tare da hisabi ba. Innahu ta'ala sami'un mustajib. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.